أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin mata daga tashar mu ta Da'awatul Haq. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da buƙatar ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bayan haka, wannan shiri shiri ne na mata, wannan muka ɗauko magana akan risala ta hijabi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya kai annabi, ka ce da matayenka, wa banatika, da ƴaƴayenka, wa nisa'il mu'minin, da mu'minai cikin mata, yudnina alaihinna min jalabibihin. Wannan shine magana akan hijabin kenan, wanda a yau mata sun ɗau hijabi kamar ƙauyanci. Ana ganin in kin sa hijabi a ce ke baki waye ba ko waye ne. To kawai ki bar mata da wayewarsu da waye. Amma yana daga cikin amfani na sa hijabi wanda a yau kowa mutane duk an mance shi, ana ganin ba abu ne wanda ya zama dole ba. Kuma dama Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai lokacin da zamani zai zo ƙarshe, wanda wannan alamu ne na zuwan ƙarshen zamani. Ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun, matan za su zama sun sa tufafi amma kamar ba su sa ba, suna tafe kamar tsirara. Wanda ga shi a yau hakan ya zama in mayafi ne, in an yafa shi ba za a yafa shi gaba ɗaya ba, sai a buɗe can a bar nan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Hakan wannan hijabin da suke sawa shine yake sawa ba za a gane su ba, ballantana a cutar da su. Wanda shi wannan hijabin yana kare mata daga sharri, ba wanda zai iya tunkarar su. Kamar namiji, wani namijin ya ganki ma irin ba hijabi ba mayafi, sai ya ce a'a, ai wannan ta gida ce, sai ya bi ki. Daga nan sai kaga an cutar da mace, an yi waye, sai duka ji abubuwan sun zo sun ɓaci. To amma idan kika sa hijabin nan, yana ƙara miki martaba, yana ƙara miki daraja, wanda ba kowa ne zai iya tunkarar ki ba. Sannan ana fama da matsala ta aljanu, zaka ga shi ma wannan rashin sa hijabin da fito da kwalliya duk shine zaki ga irin aljanu sun shige ki, waye, irin dai abubuwa suna ta faruwa. Duka waɗannan abubuwan da ake gani suna zuwa, to mutum wani abun shi yake ja ma kanshi da kanshi. Sannan iyaye, 'ya'yan da Allah ya baku, Allah ya baku su ne kiwo. Sabida haka ya kamata iyaye su dinga duba irin kayan da 'ya'yayensu suke sawa, da irin ɗinkin da ake musu, da shigar da suke yi, da yanda za su fita. Domin 'ya'yan nan da Allah ya bamu, Allah ya bamu ne kiwo, kuma Allah zai tambaye mu a bisa kiwon da ya bamu. Sabida haka a dinga nuna wa yara hanya ta gaskiya, ta farki. Sa hijabi dai abu ne mai muhimmanci. Ya kamata a ce a dawo da al'ada ta da, ba yanzu ba yanda an ce an waye ba za a sa hijabi ba, iyayen ba za su sa ba, 'ya'yan ba za su saka ba. Ya kamata a kiyaye. Da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.